Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Hakika dai idan kuna da rai kun dinga ganin abubuwan ban mamaki wanda wasu su sa ku farin ciki, wasu kuma su ba ku tsoro. In dai kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari ya Waye, a kwanakin baya mun kawo muku rahoton wani jaririn da aka haifa ɗauke da sunan Allah a kunnuwansa. To a wannan karan kuma an sake kwatawa, inda a wani garin da ake kira Rimi, karamar hukumar Jega, jihar Kebbi, aka haifa wata akuya ɗauke da kawuna guda biyu. Ku kalli wannan bidiyon ku gani.
Ɗan tunkiya na aka haifa a nan Kebbi State, Jega Local Government, shi Rimi area. Wanga abu da kuke gani wa'azi ne Allah ke yi. Sabida duk masu wani abubuwa wayanda ba su da kyau su gyara. Wanga shi na wa'azi Allah ke yi. Jama'a ku gani ga nan. Kun gani? Kun gani, kun ga ijiya ɗa biyu, kun ga wanga kai. Kun ga wanga kai, kuma ga kai gehe guda. Kun gani? Jama'a kuna dai gani. To jama'a mu gyara. Kun ga uwa ta nan. Kun ga ɗan uwa ne, shi ɗan uwa ne ya tashi. Shi ga nan Allah ya yi mai ta halitta daban. Jama'a mu gyara halayenmu. Wallahi wanga ba gani wa'azi na Allah kai. Jama'a a gyara.
Mun ji ra'ayoyin al'umma game da irin wayannan abubuwan ban mamakin da Allah Subhanahu wata'ala ke aikowa cikin bayinsa.
Sunana dai Muhammadu Aminu Haruna. Na'am, alhamdulillah, dama akan samu irin wayannan abubuwa na abin mamaki a rayuwa da ake a rayuwa. Misali akan kamar yadda kace, akan haifi mutum wani sa'in kaga an same shi da sunan Allah a jikinsa. In ban manta ba, kamar shekara kamar 7 da suka wuce, a wata makaranta a nan layin Zawarawa na Rigasa, makaranta mai suna Ihyawu, wata mata ta taɓa samun nama, ta sai ɗanyen nama a Unguwar Sunusi. Unguwar Sunusi ta sai ɗanyen nama, ta je za ta dafa ɗanyen nama, za ta dafa naman nan a gida. Sai da aka samu nama yanka uku, wanda kowannensu akwai sunan Allahu a jiki, akwai sunan Muhammadu, wanda ni da hannuna ɗin nan sai na ɗauke kowanne ɗaya daga cikin naman na gan shi. To wannan ba abin mamaki ba ne a samu irin wayannan. Sannan kuma wannan na nuna mana cewa wata aya ce ko kuma ce wani wa'azi ne da Allah subhanahu wataala yake al'umma, ba don komai ba sai dan su hankalta su dawo cikin hayyacinsu na irin zunuban da kurakuran da suke aikatawa a rayuwarsu na yau da kullum.
Sunana Fauziya Umar. Gaskiya ne, na taɓa ganin wata halitta ta ɗan adam da aka haifa da kai uku, ido uku, baki biyu. Na gan shi a zahiri. So wa'annan abubuwa ne waɗanda Allah ke yi domin halkantar da mutane da mu ji tsoronsa, mu kuma yi abin da ya dace domin mu gudu mu tsira. To mu dai ji tsoron Allah kawai. Saboda tsakanin da Allah wa'annan abubuwa da Allah ke yi ayoyi ne yake turowa zuwa ga al'umma domin tunatar da su akan abin da suka manta. So kun ga kuma duk wanda Allah ya turo wannan ya gani, Allah na son ga da shiruwa, to mu ji tsoron Allah mu rage abubuwan da muke yi.
Sunana Ashiru Garba Maiduguri. Irin wannan abubuwan da yake faruwa a duniya, ƙarshen duniya ya matso ne, shi yasa irin abubuwan nan suke faruwa da yawa, irin mutuwa kuja, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dama ƙarshen duniya za mu riski abubuwa masu yawa. Akwai wanda za mu iya gani, akwai wanda kuma ba za mu gani ba, sai dai 'ya'yanmu zuwa jikokinmu za su iya ganin wannan abubuwa. To wanda muka gani mu mun ga namu, su kuma 'ya'yanmu wanda za su gani ba mu san irin wanda za su gani ba. Sai dai mu fatan Allah sa mu cika da kyau da imani, Allah ya mana kyakkyawar rayuwa. Su ma 'ya'yanmu muna roƙon Allah, Allah raya su, Allah musu kyakkyawar rayuwa, Allah sa abin da za su gani su ma su ba 'yan baya labari. Ayoyi ne masu yawa kuwa, shine na kawo cewa wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen duniya za mu dinga ganin abubuwa masu yawa. To duk irin wannan abubuwan ne, ayoyi ne Allah yake saukowa a kanmu.
Sunana Alhaji Bala Milton. To wannan abubuwa da suke faruwa a doron duniya, shi Allah Subhanahu wataala maɗaukakin sarki, sarki ne wanda yake sarrafa al'amuransa yanda ya ga dama, a lokacin da ya so kuma yanda ya so. So kuma yakan sako da irin wannan abubuwa na al'ajabi ne saboda bayin Allah su kalli abin, su tabbatar da akwai Ubangiji wanda ya halicce su, kuma su ji tsoronsa, su bauta mai yanda yake so. Ko da wani lokaci shi ɗan adam yanda yake wani irin halitta ne da Allah ya yi mai mantuwa. Gashi Allah yana Kawo irin wayannan siffofi saboda mutane su tabbatar da fa samuwar Ubangiji, su tsorata da azabarsa, su ƙaunaci ni'imarsa. So amma saboda mantuwa irin na ɗan adam, shi sai dinga ganin abin kamar wani irin shiririta ne. So tare da zaka tarar da wani zubin sai ga dutse ya fito da wuta, ko ka ga daji haka kawai ya kama wuta, ko ka ga a wata halittan Allah ya halicce ta da kai biyu, ko ɗan adam ma akan same shi masu sun fita da jiki guda biyu.
Kamar yadda wannan akuyar.
Yawwa, za ka iya samun ɗan adam, an sha samun ma ga mutum reshe guda ɗaya amma kai guda biyu. So duka wannan Allah yana nuna alamomi ne wanda yake lalle lalle za mu ji tsoronsa kuma za mu tabbatar da cewa akwai Ubangiji.
Sunana Baba Bada Gwandiro. Ikon Allah ba yanda Allah ba ikon shi. Yana fitar da rayayya cikin matacce, yakan fitar da matacce a cikin rayayya. Kuma ikon Allah baya karewa. A kowane lokaci na iya ikon shi, a duk lokacin da ya ga dama. Ikon Allah ne. Wa ya ishi mutum ishara ga mai hankali. Ga mai hankali wannan abu ya ishi bawa ishara akan irin waɗannan abubuwa da ke faruwa. Ya kamata inda tunani don mu tattara mu koma mu Ubangiji.
Sunana Nura Ibrahim daga nan Gondrot. To wannan wasu ayoyi ne daga cikin ayoyin Ubangiji wanda ke cewa daman zai dinga nuna mana ayoyinsa. Wannan kaɗan daga cikin ayoyinsa ne. Ya kamata kuma mu a matsayinmu na musulmai ya kamata mu hankalta, mu gane cewa mu ɗauki karatun ta nutsu don mu gane cewa Ubangiji ya isa ya yi komai a lokacin da yake so kuma ya yi abin da yake so a lokacin da yake so.
Da fatan waɗannan abubuwan ban mamaki zai ci gaba da ƙara mana jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.